Ƙasar Faransa ta ƙaryata neman haɗin kan Aljeriya don amfani da ƙarfin soja a kan Jamhuriyar Nijar. Rundunar sojin ƙasar Faransa ta ƙaryata rahotannin da ke cewa ta nemi gwamnatin Aljeriya ta ba da damar yin amfani da
Yara na, salamu alaikum. Manya manya kutuma durin waku. Ni da nau'i kasawa. Ni ku tambari a bani mai da keni. Ni ji kuma laliyar mutanen fada. Ni kura jiya kaura baban shawo. A kai a kawo sai gafiya. Ni shan kiyo sai tunku. Dogon zango sai cimola. A dafa a nuka sai kalwa. Amma dankali sai juji. Ina mai mai gidan mutanen custom. Babban gandu sai gayya. Kan ɗaki sai an taru. Yaro baya ɗaukan yaro. Wallahi sai da rungume ni rungume.
Jamhuriyar Nijar, matakin da ya ce zai iya haddasa taɓarɓarewar tsaro a baki ɗayan yankin Sahel. Don haka ƙasar ba za ta yi amfani da ƙarfi a kan maƙotan nata ba. Sojoji kimanin 1,500 Faransa ta girke a Jamhuriyar Nijar kafin juyin mulkin da sojoji suka yi a watan da ya gabata. Har yanzu kuma Faransar ba ta ce za ta yi amfani da ƙarfin soja wajen maido da mulkin farar hula a ƙasar ba. A makon da ya gabata ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko kuma CEDEAO ta bayyana cewar ta tsayar da ranar ɗaukar matakin soji a kan sojojin Jamhuriyar Nijar da suka yi juyin mulki a ranar 26 ga watan Yuli, idan buƙatar hakan ta taso, muddin matakan diflomasiyya suka gaza samar da daidaito a tsakaninsu. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya ba mu shugabanni na gari, ya kuma haɗa kawunan mu. Amin summa amin.